Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar ya siffanta wasoson kayan tallafin corona, sacece da lalata ma'aikatun gwamnati a matsayin zalunci da mugunta. Sarkin, wanda ya yi jawabi a taron murnar cikan gidan tarihi na Arewa shekaru 50, ya jinjina wa matasan Arewa bisa biyayyar da suka yi wa shugabanni wajen kin shiga cikin wannan bahalastar. Ya ce talauci ba uzuri ba ne da zai sa a ringa lalata dukiyoyin ƙasa. Ya ce mun san akwai talauci, amma talauci ba uzuri ba ne na yin mugunta. Saboda abin da ya faru kwanakin nan mugunta ne wasu ɓata gari suka yi, kuma ina ganin akwai buƙatar mu yi Allah wadai da haka. Ya kalubalanci shugabannin Arewa su yi aiki wajen gina yanki domin wanzar da manufar Marigayi Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto.